أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الأربعاء 12 ga watan Safar, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, ya yi daidai da 6 ga watan 8 mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2000 da nawa da 25. Karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin kismi na biyu a Ashifa. A kismi na biyu muna cikin babi na biyu, ina kyauta zato babi na uku. Muna cikin babi na uku, za mu tashi fasli na bakwai a wannan babin, shine alfaslu sabi, izazu wa ikramu mallahu silatun bihi sallallahu alaihi wa sallam. A baya mun yi fasalai guda biyu da suke magana, ko guda uku ko guda biyu da suke magana akan girmama ahalin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama a iyalinsa da girmama sahabban shi. Shine fasalin da muka gama yanzu. To wannan fasali kuma zai yi mana magana akan girmama duk wani abu da yake da alaka da annabi. Mafhum? Duk wani abu da yake da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za a ce abu kaza kuma a raba zuwa ga annabi, kaza na manzan Allah. Wala fadilun, in ji mai ishiriniya ko, wala fadilun illa muqirrun bi fadlihi, cewa babu wani abu fadil, ma'ana babu wani abu mai girma. Shukran, jazakallahu khairan. Babu wani abu mai girma face sai in ya kusanci manzan Allah, ma'ana in ya samu girman ne daga girman manzan Allah, ma'ana sai ya tabbatar da girman manzan Allah, shine muqirrun bi fadlihi. Kenan duk abin da kaga yana duk gwargwadon kusancin abu da manzala sasan, gwargwadon girman abin. Haka ne, ba kuma wani abu da za a danganta shi da manzala sallallahu alaihi wasallam face sai ya samu girma sama da waninsa, ko menene, ko menene. To wannan babin zai mana magana akan girmama ababe. Kullu man lahu sila bihi, a man ɗin nan a matsayin ma take, saboda za a yi magana ne akan abubuwa da dama kuma wanda ba jinsi na mutane ba. Saboda haka a matsayin ma take. Ikram, izaz, girmamawa, wa ikram, da girmamawa, mallahu silatun bihi, ga dukkan abin da yake da sila, abin da yake da saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min izamihi wa ikbarihi izamu jami'i asbabihi wa ikramu mashahidihi wa amkinatihi min Makkata wal Madinat, min Makkata wal Madina, wa ma'ahidihi wa ma lamasahu sallallahu alaihi wasallam aw urifa bihi. Yace wa min izamihi, yana daga girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ikbarihi, da girmama matsayinsa, izamu jami'i asbabihi, girmama dukkan asbab, ma'ana dukkan wasu dalilai, duk wani abu wanda ya zama wannan abun bai samu ba sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abin ba a san shi ba sai dan manzon Allah. Wannan abin in ka bi sabab ɗin abin zaka samu yana danganawa da manzon Allah. Yana faɗa a hadisi yana cewa ranar tashin alkiyama duk wani sabab zai yanke sai sababin da yake dangana zuwa gare ni sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ikramu mashahidihi, da kuma girmama mashahid ɗinsa, da kuma girmama mashahid ɗin manzala sallallahu alaihi wasallam. Mashahid ɗinsa? Kana ce su ne abubuwa wanda mashhadin shi ne, abubuwa wanda ba su samu ba sai dan shi, ba a san su ba sai dan shi, ba su faru ba sai dan shi. Ba wanda ya san garin Madina a jumlacen shi a matsayin gari, wanda suka san shi ma sun san shi a wani gari ne sunan shi Yasriba. Kuma da in an zo wanda ba dan garin ba ma, wanda bai saba ba, in ya je rashin lafiya zai ta yi. Ba a san Quba ba sai dan manzon Allah, ko har aka san masallacin Masjidu Quba da ake zuwa duk ranar Asabar don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba a san Uhudu ba sai dan manzan Allah. Ba a san Baqi'u ba, makabartar sahabbai, sai dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har su Ka'aba ma, Ka'aba kamar yadda ka sani da wurin shirka ne, ba wurin bautar Allah ba ko? Wurin shirka ne, wurin bautar wani Allah ce. To bata tsarka kuma sai dan manzan Allah. Saboda haka ta zama mashadin manzan Allah. Duk wani abu wanda sanuwar shi saboda manzan Allah ne, samuwar shi saboda manzan Allah ne, an fahimta? Faruwar shi saboda manzan Allah ne. Ba wanda ya san Zulhulaifa da in an bar Madina za a je Makka da aikin hajji ko umra, za a tsaya a ɗauki ya sunan shi miƙati ko? Ba wanda ya san Badar sai dan manzon Allah ya je mashhad ɗinta, wato ya je ya yaƙi a Badar, an kuma binne sahabbansa a wurin. Kaga su ma dai sunan su mene? Sahabbansa. Shine abin da ake nufi da sila ɗin da shi. Duk abin da ake kaza na manzon Allah, sahabban manzon Allah, ahalin gidan manzon Allah, iyalin manzon Allah, garin manzon Allah, masallacin manzon Allah. Haka ne? To kuma haka dawo abubuwa na amfani: kwanan abincin gidan manzon Allah, murhun manzon Allah, cokalin manzon Allah, matajin kan manzon Allah, mafhum? Rigar manzon Allah, rawanin manzon Allah, raudar manzon Allah, hanyar garin manzon Allah. Khalilayya arris inda qahwati rabigi tubitu tura'in najmi min kulli najma min kulli bazigi. Shi yasa Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake cewa ko a haji, yake cewa muradu hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa akhwalun min al-huri wal khawal. Wa inni menene ara shay'an ra'ahu Muhammadu wa anzilu ardan kana fiha wa dha bajal ko wa dha yahil. Cewa dukkan masu ƙoƙarin zuwa aikin haji da umra, da ka tambaye su za su ce wallahi muna son lada ne, muna son aljanna, muna son hurul idi, muna son kaza da kaza da kaza, muna son biyan buƙata. Ni ce ni kuma wallahi ba shi ba ne. Ni ya ce in ka ganni na tafi umra ko na tafi aikin hajji bayan na sauke na farilla, kamar haɗa han na farillan, ya ce babban buƙata ta shine ara shay'an ra'ahu Muhammadu, in taɓa ganin wani abin da Annabi Muhammadu ya taɓa gani, in ga wani abu kawai, in je Uhud, in ga dutsen Uhud, a ce nan ne aka yi yaƙin Uhudu, wannan dutsen ne inda rumatu Annabi ya ce su hau kar su sauko, ga dutsen a gefe, wancan babban shine dutsen Uhud, nan daidai nan shine filin Uhud da Annabi ya tsaya. Shehu ya ce to ni in ka gani na je in ga waɗannan abubuwan ne, in taɓa ganin abin da Annabi ya taɓa gani sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma bayan wannan in sauka a garin da Annabi ya sauka kuma yake kwance yau a garin. Kaga wannan girmama mashahid kenan. Ya ce to wa ikramu mashahid, girmama mashahid, wa amkinatihi, da wurarensa, mimbarin manzan Allah, gidan iyalin manzan Allah, garin manzan Allah, duka wannan amakin ne, wuraren zaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam min Makkata wal Madina. Yace daga Makka da Madina. Wannan fa yana tarjiman mai babin ya mai wannan fasalin ya kunsa ne har yanzu. Wa ma'ahidihi, da ma'ahid ɗinsa, wa ma lamasahu sallallahu alaihi wasallam bihi, da ma duk wani abu da ya taba jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, au urifa bihi, ko aka san wannan abin da manzan Allah aka san, wato ba a san wannan abu sai dan Annabi, an san Annabi da wannan abin, wannan tufafin misali, wannan tufafin sahabi daga tufafi ya ce wannan tufafin manzan Allah ne, wannan bargon manzan Allah ne, wannan rawaninsa ne, wannan kaza ne na manzan Allah. Ba aka san shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ruya an Safiyyah binti Najda qalat kana li Abi Mahzurata qussatun min muqaddami ra'si fi muqaddami ra'sihi idha qa'ada wa arsalaha asabat al-ard, faqila lahu ala tahliquha, faqala lam akun billadhi ahliquha wa qad massaha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biyadihi. An rawaito daga Sayyida Safiya bintu Najda tace Ya kasance Abu Mahzura ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Mahzura ta yana da ƙussa. Ya kasance yana da ƙussa. Ƙussa shine irin gashi da ke saukowa nan jikin goshi, irin gashi haka wanda yake barin gashi da yawa, to wanda in ya sauko zai kwanto nan jikin goshi, shi ake ce ma ƙussa. Abu Mahzura ta sananne ne, a ladanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a Makka. Duk wanda ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya karanta ya sunan su ladanan manzon Allah, zai ga Abu Mahzurata a cikin ladaninsa a Makka, ko wanda asali ya bada labari, hadisi yana nan cikin Bulugul Maram, ina jin Ibn Hajar ya kawo shi, ko yace suna yara matasa suna wasanni haka a gefen haram, sai idan Bilalu yana kiran sallah sai su zo suna kwaikwayon Bilalu. Shi Abu Mahzura yace sai mu zo muna kwaikwayon shi irin na yarinta haka na tsokana. Yace kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji muryata, sai ya ce wannan yaron da ya wa'innan yaran da ke kwaikwayon Bilalu yana kiran sallah, na ji mai murya kaza, a kirawo shi. Abu Mahzura yace aka zo aka kira ni, ina ma jin tsoro kar a je ko wani abu za a mi. Yace da nazo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ina matashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace kai ne naji kana kwaikwayon mai kiran sallah? Sai nace eh. Sai yace to kamun naji yadda kake faɗan. Yace sai nake yi, annabi yana gyara min. Yace da na gama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace to daga yau ka zama mai yi min kiran sallah, kai ma ka rinka zuwa kana min kiran sallah. Shine Abu Mahzura. Yau da haka ya zama ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a garin Makka, wanda kuma a tarihin ladanci a haram duka nashi ne da ‘'ya'yansa. ‘'Ya'yansa sun bayan shi, ‘'ya'yansa sun gaji ladancin, ‘'ya'yan ‘'ya'yansa sun gada, ‘'ya'yan ‘'ya'yansa. Wataƙila ma zai iya yiwuwa, ba na tabbatar ba ne, wataƙila har zuwa yanzu gadon ladanci a garin Makka zai iya yiwuwa irin zuriyarsa ne, ko da yake dai zamunna sun zo sun caccanja abubuwa na irin wannan na jagorancin abubuwa da dama. To amma dai shekaru kaɗan baya marubuta sun tabbatar da cewa wannan gadon ladancin yana nan yana bin 'ya'yansa da jikoki. Wallahu a'lam da zuwa yanzu cewa akan wannan ka'idar ake. To shi wannan Abu Mahzura ɗin tace yana da ƙussa, yana da wasu gashi da suka sauka akan goshinsa, a gaban goshinsa. Idza qa'ada, idan ya zauna, wa arsalaha, in ya saki gashin, ma'ana in bai kama gashin, kasan gashin Larabawa in aka sake shi yana zubowa, saboda haka akan kama a ɗaure ne, kaman sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duka mun sha karantawa cewa sai da Aisha in ta gyara masa kai tana kama gashin sai a tifke, ko a tifka ɗaya, ko a huɗu, ko a biyu, ya danganta, ko kuma a saki gashin. To shi na Abu Mahzura ta ce yayi yawa ta yadda in ya zauna ya saki gashin bai kama gashin an ɗaure ba, asabatul ard, gashin har tana taɓa ƙasa saboda yawan ta baya askewa. Ba fa irin naka ba, okay, kai kayi ma aski a shi, ka ji magana ta kenan. Asabatul ard, yana taɓa ƙasa. Faqila lahu, sai aka ce da Abu Mahzura, ala tahliquha, wannan gashin yayi yawa haka ba za ka aske ba? Faqala, sai ya ce lam akun billazi ahliquha, yace ba dai ni na aske ta ba. Kaga abin da yake nufi, sai dai in ya rasu a aske mishi. Ce lam akun billazi ahliquha, ba ni ne zan aske ta ba. Wa qad amassaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi, yace domin wannan gashin da kuke gani, abin da sa nake askewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta, ya dafa ta da hannunsa mai albarka, ya dafa ta da hannunsa mai albarka. Kaga yadda sahabbai suke girmama manzo sallallahu alaihi wasallam. Gashin kai Annabi ya dafa kan Abu Mahzura, saboda haka tun daga nan Abu Mahzura ya ki aski, kawai ya daina aski, yace shi wannan gashin sai dai wani ya aske mishi bayan ya rasu. Misali inda ana wa mutum aski in ya rasu, misali takdiran ko, yace ba dai ni na aske wannan gashin ba, yace saboda Annabi ya taba gashin. La ilaha illallah. Wa kanat fi qalansuwati Khalid bin al-Walid sha'aratun min sha'rihi fasaqatat qalansawatuhu fi ba'd hurubihi fashadda alaiha shaddatan ankara alaihi ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam kathrata man qutila fiha faqala lam aqla'aha lam af'alha بسبب القلنسوة بل لما تضمنته من شعره صلى الله عليه وآله وسلم لئلا أصلب بركتها.
Wa taqa'a fi aidil mushrikin. Yace ya kasance a jikin hular Khalid dan Walid, wato Saifullahi al-Maslul. Khalid ibn al-Walid da sananne ne cikin sahabbai, wannan gwarzon yaƙin nan, sojan yaki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi a matsayin takobin Allah ko Saifullahi al-Maslul, wanda aka ce bai taba nufar, bai taba jagorantar yaƙi yaƙin ya karye ba, saboda muwafaka daga Allah da kuma mene, da kuma ƙwarewarsa, strategy ɗinsa wajen iya tsara yaƙi, shi ne ya sa yaƙin Uhud ya karye. Wannan karyewar da yaƙin Uhud ya yi, da wannan da manzala sassan ya ce wa sahabbai rumat mutum 50 su hau ya sunan shi dutse, tawagar Khalid dan Walid ce a bayan dutsen a lokacin bai musulunta ba, da tawagar shi tsarin su shine nan sahabbai sun shagala da sauran sojojin yaƙi mushrikai, shi kuma suna nan sun yi kwantan ɓauna a bayan dutse. Saboda haka kawai sai sun bari yaƙi ya kai ana cikin gwabzawa, kawai shi kuma sai ya ɗauko tawagar shi su hauro ta wannan dutsen, sai su sauka, sai su yi wa musulmi ƙofar rago. To wannan ne Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya sa manzon Allah sallallahu ya ce waɗannan rumat ɗin kar su sauka daga dutsen nan ko sun samu nasara ko an samu nasara a kansu. To saboda haka musulmin suka sauka dai daga baya bayan abin da ya faru ya faru, suna ganin kamar an samu nasara. Khalid dan Walid kuma ya hauro da shi da sojojin shi suka rufawa musulmi, wanda wannan yasa yaki ya zama abin da ya zama. Sannan yaƙin Mu'uta da aka tafi shekara ta bayan hijira, lokacin to ya musulunta kenan ko, manzala sallallahu alaihi yayi pointing sahabbai guda uku, wane kai ne sojan, wato kai ne komanda, shine Zaidu ibn Haritha maula Rasulillah. Yace in ba kai ba to Ja'far, ma'ana in bayan kai ko da amma shahada to Ja'far, kai ma Ja'far in da za ta kama amma shahada Abdullahi dan Rawaha. Idan duka an muku shahada to musulmi ko kuma ku duba wanda ya dace sai ku sanya shi ya zama shugaba. In ya ce ku ci gaba da yaƙi, ku ci gaba da yaƙi, in ya ce ku bari, ku bari. To a wannan ma kaga aka shahadantar da Zaidu ibn Haritha, Ja'far ibn Abi Talib ya karɓa, shi ma suka shahadantar da shi, suka masa wannan musula ɗin da sauransu. Daga baya Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, shi ma bai ma wani daɗe ba, shi ma suka shahadantar. Daga baya musulmi suka yi ittifaki cewa yanzu Khalid kai zaka jagoranta, lokacin shekarar shi ɗaya da musulunta ko ɗaya da wani abu. Yace ni da na musulunta kwanan nan, a dai duba wani wanda ya dace. Suka ce a'a, suka ce ai shi addinin musulunci daga ran da ka shigo da wanda ya shekara 80 duka musulmi ne. Saboda haka ka tuna kai ne ka karya mana yaƙin Uhudu har abin da ya faru ya faru. To yau duk da ba manzala sasan a filin dagan nan yana Madina, ka jagoranci wannan yaƙin, in aka samu nasara shi kenan, hadhihi bitilka, ka goge mana wancan ciwon da muke ji na Uhudu da aka wannan. Yace to bismillah. Shi Khalid ya jagoranci yaƙi, ya shiga gaba, ya karɓa, ya canja structure na tsarin sojojin, midfielder da ya sunan yan bal yan nan side ɗin, me ake ce musu, strikers da waye kuma, strikers su ne gefe da gefe, midfielder da strikers da waye, wannan tsarin da ake a filin ƙwallo, ga 'yan ƙwallo duk sun sani. To sai ya caccanja, wanda da suke gaba ya ce su koma baya, wanda da suke hagu ya ce su koma. Takmisin nan dai da ake yi, wanda ake a yaƙi, duk wanda ya karanta yanda ake tsara sojojin yaƙi in an je filin daga. Da ya canja wannan, ana shiga filin daga kuma sai aka samu nasara. Ana komawa yaƙin sai aka samu nasara gagaruma a yaƙin Mu'uta shekara ta 8. Bayan an gama yaƙi, an gama, an ɗebi ganima, an kama waɗanda za a kama na fursunonin yaƙi, da aka tawo sahabbai suna ta mamaki, ya aka yaƙin nan ya karye a hannun, ba ya karye ba kai, ko to ya karye misali, ba a samu nasara a hannun Zaid ibn Haritha ba maula Rasulullah, ba a samu nasara a hannun Ja'far dan Abi Talib ba radiyallahu anhuma, ba a samu nasara a hannun Abdullah ibn Rawaha ba radiyallahu anhu, amma kan a karɓa sai aka samu nasara. Sai ce na yi amfani da yadda na san tsarin yaƙi ne. Ya ce ba ku ga kafin mu koma bayan kun ce kun yarda in zama komanda, ba ku ga na canja tsarin ba, na dama na ce ya koma hagu, na hagu ya koma dama, wanda suke da su ne a gaba su dawo baya na baya su. Ya ce ai wannan hakan da na yi, wato muna shiga filin dagar dama tunani na yanzu da mun koma su maƙiyan suka gan mu za su ga sabbin idanu ba wanda suke gani ɗazu ba.
Wanda suke nan site ɗin ɓangaren dama nasu za su ga sababbin ido saboda mun canza, wanda suke nan ma za su ga sababbi saboda mun canza, nan ya koma nan. Yace wanda da su ne a gaba sun san yan gaba suke gani, sun san su waye yan gaba, za su ga sababbi. Yace to yanzu za su ɗauka cewa ƙaro sojoji muka yi, saboda haka wannan zai tsorata su. Kuma abin da ya tsorata su kenan, da suka ga sababbin fisaku da sababbin dawakai kawai sai suka firgita. Su abokan yaƙin abuta kawai da suka ji tsoro sai suka ce kai, musulmin nan an ƙaro musu sojoji. Kawai sai suka ranta a nakare, suna ranta a nakare. Khalid ya ce bismillah mu bi su. Aka bi su, aka riƙa zubar da su, aka riƙa kwasan ganima, sai da aka musu raga-raga. To da aka dawo ya ba manzala sallallahu alaihi labari. Dama manzala sallallahu alaihi tun shi ne yaki da mun sha maganar ganin shi a baya ko annabi yana Madina, su suna Mu'uta, amma yana ba da labarin abin da ke faruwa a wurin yaƙin, sallallahu alaihi wa sallam. To daga nan sai ya zama duk yaƙi da annabi sallallahu zai tura, to Khalid ne commander. Ba a taɓa zuwa sariya ko yaƙi annabi sallallahu ya ce a jagoranta ba, in dai Khalid ne sai an samu nasara. Kuma haka ake zamanin manzon sallallahu alaihi wasallam, haka ake in banda yaƙi na ƙarshe na kusa da rayuwar manzon sallallahu wanda ya jagorantar da Usama bin Zaid ko wannan sananne ne na lokacin rashin lafiyarsa sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka sayyidina Abubakar a lokacin sa har yanzu Khalid ne dai commander. To Sayyidina Umar ya mai ritaya, sai ya ce ba za ka ƙara jagoranta yaƙi ba daga yanzu. Sahabbai suka ce Umar, ya wanda annabi ya riƙa jagorantar da shi ana samun nasara, bai taɓa jagorantar yaƙi ya karye ba? Sai ce wannan da yasa na cire shi. Ya ce dalili yanzu in ban cire shi ba aka tafi a haka, to ba za a ba tauhidi haƙƙinsa ba, sai a riƙa ɗauka ƙarfin nasa ne ba daga Allah ba ne. Ya ce amma in na canja shi kuma aka je yaƙi ga an samu nasara, sai a gane ashe dama duka dai la haula wala quwwata illa billah. Yace na yi haka dan gadin tauhidi, saboda kar mutane su koma kuma suna dogara da Khalid, su canfa shi, su ɗauka cewa sirrin a jikin Khalid yake. To ga sirrin nan za a gaya mana a hadisin nan. Daga cikin sirrin Khalid bin Walid ya kasance a jikin karan sawar sahulan shi a sha'aratun min sha'arihi sallallahu alaihi wasallam, akwai gashi, ma'ana akwai silin suma mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yasa aka dinke masa shi Khalid din. Fa saqatat qalansawatuhu fi ba'ri hurubihi, wata ran a cikin ba'arin yaƙoƙinsa sai wannan hular da ke kan shi wadda take da sumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an dinke a jikinta na albarka, an yi laya, wanda mu faɗa ko an yi laya a cikin hular. Layar ba komai ke jiki ba, gashin annabi ne. A ma'anar laya nake faɗa, don allayatu al'ayatu ne ko suka canja shi zuwa laya saboda tashil na Hamza. Sai hular ta faɗi, fa shadda alaiha shaddatan, sai ya tsananta a yaƙin. Ga hular shi da take kan shi ta faɗi, ga yaƙi ana ta kashe sahabbai, amma Khalid ana ta bai shawaran ko dai a canza ƙari ko dai a ja baya, sai ya ce a ci gaba, a ci gaba kawai, kar a tsaya. Ana ta ci gaba. Shine an fashadda alaiha shaddatan ankara alaihi ashabu, har sabon za su suka mai inkarin, kai Khalid, tsarin nan mu koma mu ja da baya, ko dai mu wani tsari mu dawo, ko kuma mu haƙura, an ci mu an fi ƙarfin mu. Saboda haka sabai suka mai inkari saboda yawan wanda aka kashe a wurin yaƙin. Sai da aka gama, bayan an gama completely, faƙala sai ce da su lam af'alha bi sababil qalansuwa. Sai ce hulata ta faɗi a wurin yaƙin nan, na yi ta neman ta. Sai ce to amma ba na sa an ci gaba da yaƙin nan an ki tsayawa ba ne saboda ita mujarradin hular kawai, ba tsadar hular ba ne da girman hular a wurina yasa. Saboda mene? Saboda ai a lokacin da hular ta faɗi a filin yaƙi, idan aka janye daga yaƙin, misali saboda ganin cewa an fi ƙarfin su ko wani abu makamanci, kaga ai su kuma mushrikai za su tattare duka ganima, za su samu wannan hula a ciki, ba su san me a cikin hular ba. To saboda ka ganin shi kuma jin girman abin da yake jikin hular, menene a jikin hular? Sumar Annabi Muhammad. Yace to ba wai girman hular ne da tsadanta yasa na yi haka ba, Yace bal lima tadammanathu min sha'rihi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da hular ke ɗauke da shi na gashin manzon Allah. Yace domin li Allah uslaba barakataha, saboda kar a cire albarkar da ke jikin Hular ya zama wanda za su ɗau hular sun wulaƙantar da hular, tare da akwai wani abu mafifici, mafi daraja cikin irinsa gaba ɗaya a duniya da lahira, shine gashin annabi. Ya ce to kana je su ɗauka su raba wannan hular da albarkar da ke jikinta, wata ƙa'u fi aidil mushrikina, kuma ta faɗa hannun mushrikai. Ya ce shi yasa na dage na ce a ci gaba da yaƙin nan. Ni kuma ana yaƙin ina ta neman hulata, ya ce har na ga hular. Ya ce sai da na ga hular na ɗauka yata na kwaɓa na maida, sannan sai na ce to yanzu kuma sai mu ja da baya, sai mu ga kuma wani tsari za mu sake yi. To haka dai kaga dai abin da ke cikin wannan mahallin shahid kawai shine Khalid dan Walid yana girmama gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gashin annabi ba kamar kowane irin gashi ba ne. Haka ne ko? To kaga kuwa wanda gashinsa ba kamar kowane irin gashi ba ne, to shi ma ba zai zama kamar kowa ba. Wannan shine falsafan sahabbai, shine abin da sahabbai suke koyar da mu daga mu'amalar su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba mutum kamar kowa ba, saboda gashinsa ma ba gashi irin na kowa ba. Shi yasa kaga in ana masa aski suke barin nasu sumar a zubar a bisne a watsar a bola, suna wawashe sumar manzon Allah. Domin da sumar manzon Allah kamar kowace suma ce, to za su wawashe na Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu da Talha da Sa'ad da Sa'id da Zubair da Abdurrahman bin Auf da sauransu. Amma ba wani sahabi da ya taɓa ɗaukan sumar wani sahabi ya ce dan in samu albarka sai ta Annabi Muhammad. Saboda su ne albarka. Abin da yake da sama da su a albarka shine waɗannan abin da suke da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga su a junansu dukan su sahabbai ne a mafhum. To shi yasa su kuma wanda suka zo bayan su, su ma abin nan kace tabi'ai kenan, su ma ba laifi su nemi albarkar sahabbai. Saboda me? Saboda su kuma sunansu su ma sahabban annabi. Saboda haka abin wato abin yana bin juna ne, yana bin juna, yana bin juna, yana bin juna, yana ƙasa, yana ƙara bin juna, in bai yanke ba har sai ya sadu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaza saboda kaza, kaza saboda kaza, kaza saboda kaza. Wa ru'ya Ibn Umar radiyallahu anhuma wadi'an yadahu ala maq'adi an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-minbar thumma wada'aha ala wajhihi. ولهذا an ga Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda, duk sanda ya fito ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin mimbarin sa na nan ba a mimbarin yana nan a kafe, ce duk sanda ya shigo yakan ɗora hannunsa akan mimbarin ya shafa a fiskar shi saboda neman albarka. Ko at-tabarruku bil athari kenan, ko bil athar, tabarruki da athar. Saboda haka ina Ibnu Taymiyya mai cewa ba a neman albarka da athari, to ya zo ya ji, ya kuma sani dama. Su sahabbai duk wani abu na manzan Allah suna neman albarka da shi. Wannan fa minbari ne da annabi ke zama, daidai inda annabi ke zama sallallahu alaihi wa sallam. An ga sayyidina Abdullahi dan Umar duk sanda ya fito yana ɗora hannunsa a wurin inda ya san nan annabi ke zama, sai ya zo ya ɗora hannu akan mimbarin ya shafa, sai ya shafa a fiskar shi. Sayyiduna Abdullahi Ibn Umar kenan. Kaga in wani ya zo bayan shekara 1000 ko shekara 100 kaza ya zo ya ce maka ai ba a neman albarka da wani abu na asali, sai ka ce mishi to shikenan ka tafi da fahimtar ka, ni ina tare da sahabban Annabi Muhammad, ina tare da Sayyidina Abdullahi dan Umar, ina tare da wani, ina tare da wani, ina tare da wani, suna neman albarka da abubuwan da suke da alaka da Annabi, abin da Annabi ya taba tabawa, ko abin da ya fito daga da ya zo daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba mu'amala da shi, ko abin da aka dangana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ولهذا كان مالك رحمه الله لا يركب بالمدينة دابة، وكان يقول: أستحيي من الله أن أطأ تربة فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بحافر دابة. الله أكبر. Yace saboda girmama duk wani abu da yake da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yasa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ka duba tsantseni da taka tsantsan da tsabar fiqhu irin na Imamu Malik da karatu, ya kasance Baya hawan abin hawa a Madina, shi bai hawa dabba a Madina. In zai hau dabba dan zai fita zuwa wani wuri, sai dai a ja dabbar a fita da ita wajen Madina sannan sai ya hau. An fahimta? Bai taɓa hawa dabba a garin Madina ba. Da aka tambaye shi sai ya ce astahayi min Allah, ya ce ina jin kunyar Allah, ina jin kunya daga Ubangiji na ya ga an aɗa a turbatan ina taka ƙasar da fiha Rasulullah. Ni ne yau gani wato bi hafiri dabbatin, ina kan dabba, dabba tana taka ƙasar da annabi yake kwance cikin ƙasar. La ilaha illallah. Wannan fa ba wai taka, ba wai fa ya hau abin hawa a cikin masallacin ba. Cikin garin Madina kawai, tunda duk ƙasa ɗaya ce, yanki guda ne. Yana jin nauyi, yana jin kunyar Allah saboda cikan ladabi a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam, kar ya hau dabba, dabba tana taka. Shi yasa magabata an ce ana bambance masu kyautata ladabi a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam da wasu su a Madina cikin magabata da suka wuce. Su magabata musamman sufaye, Allah ya saka musu da alkhairi, jagororin sufaye, in suka shiga Madina, kalar tafiyar da suke yi a garin Madina ma daban yake da wanda suke a wajen Madina. In a wajen Madina ne mutum zai riƙa tafiya normal tafiyar shi, amma a Madina suna taka ƙasa don taka ƙasar ya zama dole, amma taka ƙasar ma suna mata ladabi saboda ƙasar da annabi ke kwance cikinta ne. Shehunmu Sheikh Tijjani bin Uthman, Shehu Tijjani Zangon Bare Bari, shi ma yana koyi da Imam Malik a wannan. Imam Malik bayan baya hawa dabba a Madina, kuma ya inganta cewa bai taɓa sa takalmi a garin Madina ba, duk zafi. Ka duba irin zafin da ake a Madina, ka duba irin zafi in ana zafi yadda ƙasa take ɗaukan tsananin zafi, amma Imam Malik haka yake jurewa, ko da yake wuni yake a masallaci, daga masallaci sai gida, to amma ko a tsakanin bai sa takalmi. Shehu Tijjani Zangon Bare Bari shi ma an ce da tun daga bayan garin Madina ana zuwa za a shiga garin Madina kawai sai ya kwabe takalma, sai ya ninke, sai ya sa a leda, sai ya sa a jaka. Sun yi sallama da takalmi sai ya fito daga Madina. Shehu Tijjani bin Usman Zangon Bare Bari aka tambaye sai ya ce a'a, kun manta Imamu Malik baya sa takalmi a Madina? Yace saboda ladabi kar ya taka ƙasar da takalmi. Yace ni ma shi ne saboda girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba a ce kuma wanda yake sa takalmin ba girmamawa ya ba fa, ba a ce shi bai girmamawa ba, amma dai aƙalla mai wannan ya zaɓi ya yi ladabi ta wannan hanyar. Shi kuma ladabi ko ya kai shi alkhairi ne. Wannan fa ba ana maganar musu, ɗaga murya, ihu, jayayya, hira a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi duka ba a kai nan ba tukunna. Domin Imam Malik in ma ya gan ku kuna hira to zai sa muku bulala irin na Sayyidina Umar. Yana cikin masallaci kawai sai ya ji wasu matasa su biyu suna ta hira kawai, irin sun shantake ana ta hiran kaman kana majalisar hira a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya ce a kamo su. Aka kamo su, yayi fushi, yace kai ku daga ina kuke? Aka ce mishi ai ya amiral mu'minin baki ne daga wuri kaza wuri kaza. Sai ya ce kun ci albarkacin bakunta, da ba dan haka ba sai na sa a muku bulala. Ce ga annabi yana kwance a wuri, ku zo kuna daga murya kuna musu. Ba ku san Allah ta'ala ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Ba karanta ba. Yace to kun ci albarkacin bakunta, amma banda yau in na ƙara ganin ku a masallacin nan kuna hira ga annabi a kwance, yace wallahi sai na sa muku bulala. To wannan duka saboda haka shi yasa da yawa daga cikin magabata, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi rubuce-rubuce akan ladubban Madina. Musamman ina ƙara faɗa, musamman malaman sufaye, wanda kuma ba wani koko kwanto ma kowa ya sani. In kaga mutum bai sani ba sai dai ya tajahul da gangan. In ya ce maka sufaye ba su fi kowane mutane girmama annabi ba, to sai dai ya faɗa a matsayin tajahul, ma'ana irin ya sani amma ya ƙi sani da gangan. To amma ka san kowane abu shi kuma yana da kalan nashi abin ko Rauda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da yadda ake kiyaye ta, da yadda ake gadinta, da yadda ake tsaftace ta, da yadda ake ɗaukan matakai, kullum ake ƙara ƙirƙirar matakai sababbi. Kamar yadda wani malami ya taɓa faɗa ne, Sheikh Musa Al-Qasiyuni dan Sheikh Nasiru Kabara, ni ma ina tare da shi a wannan fahimtar, cewa kula da Madina, kula da masallacin manzon Allah, kula da rauda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Da a hannunmu aka bari mu sufaye, da a hannun sufaye aka bari, to ai da wato da an ga rashin ladabi, ba kuma rashin ladabi na da niyyar rashin ladabi ba, za a riƙa yin abubuwa na wuce wuri saboda soyayya. Jazakallahu khairan, saboda soyayya. Yace amma sai aka ba waɗanda su ba irin sufayen ba ne, za su iya kakkauɗa maka mari a bakin kabarin, ba abin da ya sha musu kai. Za su iya shaƙe ka su tukume ka kana ihu a gaban kabarin su fita da kai. Za ka iya zuwa ka ɗaga hannu su ce shirka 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 shirka, ba ruwansu. Su ma Allah ya zaɓe su su yi wannan aikin, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙi barin abin a hannun sufaye, ya nisanta sufaye daga kula da wurin sai dai da ziyara, amma ba su ke da ikon ɗaurawa da kwancewa a wurin ba, saboda Allah yana so a ci gaba da ganin girman wurin, a ci gaba da kiyaye wurin, sai ya sa a hannun wanda ba ruwansu. Su ma suna da kalar nasu girmamawa da wurin, dan da ba sa girmamawa ba za su yi gadin wurin ba. Da hukuma ba ta ganin mutuncin wurin da girman wurin, hukumar Saudi Arabia ba za ta yi abubuwan da take yi ba. Ko Allah ya saka mata da alkhairi. Sai mutum yana zuwa Maka da Madina zai san lallai waɗannan shugabanni na wannan ƙasar sun cancanta a kira su da khuddamul haramai ko kadibul haramai da ake cewa duk sarkin Saudiya a lokacinsa. Wallahi sun kai, saboda yadda suke hidimtawa cikin awa 24 cikin hidima ake ma wannan masallatan. Kuma ba a ragewa daga abin da ake wa masallacin Madina akan wanda ake wa masallacin Makka, ba a ragewa daga abin da ake wa masallacin Makka akan wanda ake wa masallacin Madina. To kuma duka Allah ya sanya su su yi haka ne domin su ci gaba da mana gadin wurin, mu kuma mu ci gaba da ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka dai a magabata. An rawaito cewa Imamu Malik ya taɓa kyautar da dokuna, shine waruya anhu annahu wahaba lishafi'i qura'an kathiran kana indahu, faqala shafi'i amsik minha dabba fa ajabahu bimithli hadha aljawab. An rawaito cewa wani lokaci Imamu Malik ya ba wa Imamu Shafi'i, babban almajirinsa Imamu Shafi'i sananne Ibn Idris ko, Imamu Malik an kawo masa hadiyan dawakai, saboda haka sai ba Imamu Shafi'i, da yake Imamu Shafi'i kaga ba dan Madina ba ne, shi zuwa yi, to sai ya bashi, sai ya ce ga dawakai nan ka tafi ka wuce da suna baka. Sai Imamu Shafi'i ya ce da Imamu Malik amsik min hadabba, ah duka gaba ɗaya bayan baka da abin hawa ka riƙe koda ɗaya mana ko dan ka riƙa hawa kana uzurorinka. Fa ajabahu bi mithli hadha jawab. Sai Imam Malik ya gaya wa Imam Shafi'i wurin wannan hadisin da makaranta. Imam Malik ya ce wallahi ina jin kunyar Allah in hau dabba a garin Madina, in dabba ta taka ƙasar da Annabi ke kwanci. Da yake kuma dama shi Imam Malik kamar da aka sani ba mai yawan tafiye-tafiye ba ne. Tun da ya fara neman ilimi har ya gama neman ilimi, har ya fara karantarwa, har ya bar duniya, bai taɓa fita wajen Madina da sunan neman karatu ba. Wajen Madina sai dai aikin hajji. Aikin hajji kuma kaga ba karatu yake zuwa wurin wani malami ba. Saboda haka shi Imam Malik shine za ga a tarihinsa ake cewa malamin cikin malaman da iliminsu ya game duniya, bai taɓa barin garinsu da sunan neman karatu ba, har ya gama neman karatun shi, har ya fara karantarwa, har ya gama karantarwa ya bar duniya. Malaman shi 'yan Madina ne, amma ba daga yankin da ba a shigo an ɗau karatu a wurin shi ba shi kuma, saboda bunƙasar Madina. Imamu Malik saboda haka shi ba mai yawan tafiye-tafiye ba ne, kullum ya ƙarar da rayuwarsa cikin hidima, har lokutan ma da ya zama ya samu saɓani da gwamnati a lokacin gwamnatin wato wa'innan Banu Abbas wanda suka azabtar da shi ɗin nan, su lokacin Abu Ja'far al-Mansur da dai waɗannan abubuwan da muka karanta su a baya bara, har aka masa waɗannan abubuwan, wasu ta bai shawarar ya bar Madina ya koma wani gari kaza kaza, ya ce ba inda za shi. Duk wulakance wulakancen da aka masa, aka ɗaure shi, aka kai shi kurkuku, aka karya masa kafaɗa, aka mai kaza, ya ce shi dai Madinan nan dai, Madinan nan dai, radiyallahu anhu. Haka dai, to haka magabata suke girmamawa ga dukkan abin da yake yana da alaka da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara mana ganin girman shi, Allah ya ƙara mana ganin girman duk abin da yake da alaka da shi, kuma ganin girman duk abin da yake da alaka da shi shine cikar ganin girmansa. Shine ma wa'annan fasullan suke gaya mana a dunkule, cewa ba zai yi ka ce kana ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam amma kana raina sahabban shi, kana raina ahalin gidan shi, kana raina matan shi, baka ganin girman duk abin da yake da alaka da shi.
Ba zai yi ba. Baka ga ko Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya alakantu da annabi sai da Allah ya fifita wannan abin ya girmama shi ba? Duk abin da kaga Allah ya girmama shi, wala fadilun illa muqaddim bi fadli da na karanto ɗazu ko? Ka ɗauka Makka, Ka'aba ɗakin Allah ne yasa ta tafi kowane gari a duniya, ta zama ita ce mafi girman, mafi darajan wuri a ban ƙasa? An haifi annabi a wurin da ya rayu a wurin Muhammadul Wahayi. Abin da zai tabbatar maka da wannan daga ciki, da annabi ya yi hijira ya bar Makka ya tafi Madina, sai Allah ya ce to ba ni ba Makka, da ɗakin da komai na Makka da bar muku, ku je ku riƙe su mushrikan da suka kore annabi suka ce ba sa son shi. Allah ya ce kai ba ma wai ba ruwana da Makka ba, duk musulmin da ya yarda ya ci gaba da zama a Makka mutuwa ta same shi a Makka, Allah ya ce ba ni ba shi. Yanzu ba ta maganan ɗaki ake ba, ana maganan abin da shi ya ba makan daraja da girma shine annabi ya fita. Allah ya ce da Allah da manzon Allah sun yi ƙaura sun bar Makka sun koma Madina. Kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam shine darajar Makka. To Madina kuwa dama wannan ai shi kenan ko? Shi yasa masallacinsa zaka ji Shehu radiyallahu anhu ya cewa menene? Akwai baitocinsa radiyallahu anhu da yake maganan kaman yana ba da amsa ga Ibn Taymiyyah al-Harrani. Na'am. Faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'ira lahu masjidul a'la fadaha mushiduhu wa akhta'ahu rawdal jinan mujawira. Akwai baitin farko kafin wayannan ko da yake cewa na zo ina mai ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam da gode mishi. Na'am, huwa al-hibbu shine farkon ko da ya zo ya tsaya sai ya ce to ya Rasulullahi gashi nan fa ya zo. Kama an tambaye Shehu waye yadda ya zo, ya ce huwa al-hibbu, masoyin nan dai na annabi wanda aka san shi, Ibrahimu qad jaa za'iran li Ahmada. Gashi nan ya zo yana mai ziyara ga inda ya saba ziyarar nan ga ziyarar Sayyidina Ahmadu Muhammadur Rasulullah. Za'iran li Ahmad khairal alamin ko wanda shine fiyayyen halittar Allah duka, wa shakira, kuma na zo bayan ziyara kuma in gode masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace amma duk da haka ba in wani ya ga ba zai ziyarce shi ba, faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu. To nan kaman Shehu yana ba su Ibnu Taymiyya amsa kenan da suka ce ba a zuwa Madina da niyyar ziyarar annabi sai da niyyar ziyarar masallaci. Shehu ya ce to shikenan, ku ku ziyarci masallaci, ni in ziyarci mai masallaci. Ku riƙe kishir ɗin, ni in riƙe lubbun. Amman kana yanhu lil Madinati, duk wanda ya nufi Madina za'iran siwahu, yana nufin zai ziyarci wani manzon Allah, to ni fa ya sani fa inni ji'tu Ahmada za'ira, ni abin da ya kawo ni Madina ƙwallon kwal shine in ziyarci Annabi Muhammad mai masallacin. Eh, ku ku riƙe masallacin, ni in riƙe mai masallacin, muna tare. Lahu masjidul a'la, ya ce domin ai masallacin da kuke cewa shi za ku ziyarta ku bar annabi ruwanku da annabi, sai ce masallacin fa na annabi ne, bai samu girma ba sai da an ce masa masallacin na'am annabi. Lahu masjidul a'la, ya ce abin da ya ƙara ba masallacin girma, fadaha mushiduhu, annabi ne ya gina shi da hannun shi, shi ya assasa shi. Yace shine fa domin da ba a ce masa masallacin Annabi ba, kamar yadda Dr. Bashir dan Maulana Sheikh Tahir yake yawan faɗa a cikin karatukan shi, ya ce da ba a ce wa masallacin Madina masallacin Annabi ba, da shi da National Mosque Abuja duk ɗaya suke, ba bambanci. Kawai wannan yana Madina ne, wannan yana Abuja a Najeriya. Da shi da masallacin garinku, ina ne ƙauyenku? Zaria ko Katsina? Na'am, Birnin Kebbi, duk dai ana jika. To da shi da masallacin Birnin Kebbi da masallacin Bichi da masallacin ko'ina da na ko'ina duk ɗaya suke, har na Kwanta Gora. Bambanci kawai sai dai wannan ya fi ginuwa, wannan ya fi faɗi, wannan an sa fitilu masu haske, wannan an fi kula da shi, wannan kaza, sai dai bambance bambance, amma babu bambancin daraja. Da ba a ce masa masallacin Annabi ba, Shehu ya ce to ya masallacin ma bai samu girma ba sai dan an raba shi da annabi, za ku bar annabin ku ce ba ku ba shi, ba kwa neman albarkar shi, ba kwa san shi, ba ku da alaka da shi, amma ku kankame wa masallaci. Lahu masjidul a'la fadaha mushiduhu.
Yace to ai kar ku manta fa, shi kanshi masallacin ma ƙarin darajar da ya samu, wa aqta'ahu rawdal jinan mujawira. Annabi sallallahu alaihi wasallama fili fegi plot ya ɗauko musamman daga aljanna ya manna wa masallacin, ta ƙara masallacin girma. Saboda haka a cikin masallacin ma har yanzu inda annabi ke kwance ɗin nan, inda yake cewa ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, shi ma ya ƙara wa masallacin girma. Kenan duk da haka da annabi baya masallacin, to inda yake kwance zai samu girma sama da masallacin. Shi da fiqhun magana. To amma tun da har yanzu annabi na kwance cikin shi, to har yanzu girman sa na nan, darajar sa na nan, amma dai annabi ne ya bashi daraja, shi ya bashi girma, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam miraran wa takrar, ya ƙara mana ganin girmansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya datar da mu a bisa haka, waɗanda kuma muke ta ganin su ba haka ba a wurinsu, Allah ya sa su gane. Allah ya nunar da hankalinsu, Allah ya ƙarfafi hankalinsu da tunaninsu da karatunsu su iso inda muke. Domin in mutum bai iso inda kake ba, yadda za ka yi da shi, ba za ka cicciko mutum da ƙarfi ka kawo shi ya iso inda kake ba ko? Profesa a karatu ko komai ƙoƙarinsa rana ɗaya ba zai iya ɗauko ɗan firamare ko ɗan naziri ya kawo shi matsayin shi ba. Dole sai a hankali a hankali. Saboda haka in ka kai wani matsayi na ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani shi kuma bai kai nan ba, to sai dai kai ta tausaya masa, kana masa addu'a Allah ya sa shi ma a waye gari ya iso inda kake. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Insha Allah jibi Juma'a, kamar yadda maulidin ku yana nan, jibi Juma'a muna da taruka guda biyu duka lokaci ɗaya, saboda haka kowa zai zaɓi wanda ya fi kusa da shi sai ya je. A irin taron da muka yi ranar Juma'a da ta gabata a nan masallacin, to wannan Juma'a ta jibi muna da zama na musamman dan tarihin rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, maulidinsa kenan, da kuma darussan da ke cikin rayuwar. Za mu yi zama a masallacin Juma'a na Kado Fish Market a jibi kenan tsakanin magriba da isha, kuma har yanzu akwai irin wannan zaman dai a masallacin Ɗantata a nan Central Area. Amma mu insha Allah za mu halarci na Fish Market Kado insha Allah. Kado ne ko sunan wurin? Kado Fish Market. Yan uwa su Sayyid Munir Adam Koza kuma za su halarci dan dai mu raba, za su halarci masallacin Ɗantata. Saboda haka ba laifi kowa ya duba wanda ya fi kusa da inda yake sai ya halarta insha Allah. Duka dai abin da za a faɗa a can shi za a faɗa a can. Allah ya mana dacewa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.